Danna subscribing kuma ka danna ƙararrawar da ke hannunka na dama domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da zaɓin Sardauna Multimedia a matsayin channel ɗin da za ka ringa kalla.
Wasu na faɗar cewa gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun baya aiki, sai dai faɗa a baki. To wannan ina ganin kamar hassada ce da ƙyashi suka sawa a cikin rayuwarsu. Domin zuwan gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun, kowa ya sani jihar Zamfara ta rikice, amma ya yi ƙoƙarin ganin cewar an samar da tsaro a jihar Zamfara, sai da aka kwashe wurin wata 8 zuwa 9 zuwa 10 ma ba a samu wata ɓullar matsala ta harkar tsaro ba. Na biyu, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ƙarfafa gwiwoyin matasa ta fannin nema musu hanyoyi da za su dogara da kansu. Akwai wani shiri da nan ne ZASIF wanda aka ƙirƙira, program ne wanda za a tallafawa aka tallafawa matasa, wanda kowa ya sani yana nan yana aiki. Akwai Trader Money, akwai jari wanda an ka tanade shi, insha Allahu ba da jimawa ba za a fara taimakawa masu ƙananan kasuwanci da ma manyan ma 'yan kasuwa ɗin. Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun yana taimakawa mata da jari 20,000 20,000 duk wata, wasu wanda Allah ya tsaga da rabon suna samu. Wannan abu kaɗai ba ƙaramin ci gaba ba ne. Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun yana nan yana gina Zamfara State Airport wanda za a rinka saukar da jirgi, zai rinka sauka a jihar Zamfara, mu ma mu shigo tsara. Wannan dukkanin suna daga cikin ci gaba. Bello Matawallen Maradun ɓangaren ayyukan gwamnati ya canza musu tsari, wanda insha Allah yanzu kowa ya san da cewa jihar Zamfara ma'aikaci ya san haƙƙinsa, ya san 'yancinsa. Ɓangaren makarantu, 'ya'yan talakawa an tura su ƙasashen waje domin su je su ƙaro ilimi. Wasu sun tsaya nan ne cikin Najeriya, manyan makarantu da suke a cikin wannan ƙasar, waɗanda in ban da 'ya'yan manya ba wa'inda ke karatu gare su. To yanzu wannan ƙarnin Dr. Bello Matawallen Maradun ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya cusa 'ya'yan talakawa su ma insha Allah an dama da su a wannan fannin. Al'umma su ne shaida, su ne ya kamata su faɗi gaskiya akan wannan al'amari. Idan mutum ya zo da ci gaba, ya kamata a ƙara mashi ƙwarin gwiwa domin mi ya ƙara a ƙara ƙarfafa mashi domin ya ƙara samun ƙwarin gwiwa da zai ciyar da al'umma gaba. Amma ba wai a zo ana gwahwale mutum a ce menene faɗi ɗaya ka baya yi ba. Kowa ya sani aikin nan a bayyane suke. Saboda haka mu muna masa fatan alkhairi a matsayin mu na masu kira da babbar murya ga al'umma. Kowace irin gwamnati ta zo, za mu iya kira gare ta idan mun ga ta karkace, za ta yi abin da ba daidai ba, mu faɗi cewar abin da an kai bai dace ba. To saboda haka wannan gwamnati tana yin abin da ya dace, kuma muna godiya da abin da ta kai. Allah ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa ta ciyar da jihar mu gaba insha Allahu rabbi. Yanzu gashi nan ne ayyukan da aka ɗauko, aiki bai yiwuwa a ce lokaci ɗaya za a yin shi, one by step step ake bin shi domin mi a ga cewar an samu maslaha, an gama komi a cikin nasara insha Allahu rabbi. Gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun yunkurin shi shine ganin cewar jihar Zamfara ta kai ta wuce tsara, ta kai.